الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 30 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan Januwari shekara ta 2014. Wannan shine kasan na 103 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma waɗanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, muna ƙarƙashin ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara bayyana mana hukunce-hukuncen aikin hajji da umara da al'amuran da suke da alaƙa da aikin hajji da umara ɗin. Aya mafi tsawo daga ciki ita ce ta farko daga cikin jeren giyar ayoyin hukunce-hukunce ɗin, ita ce aya ta 196, ko? Mun karanta ta, mun fassara ta, amma ina so mu yi lugudan karatun ayoyin da fassara su, sannan mu zo muna ciccire hukunce-hukuncen ɗaya bayan ɗaya, wanda daga ƙarshe in Allah ya so ina fatan zan ƙara amfani da wannan damar bayyana wasu hukunce-hukunce na aikin hajji da umara. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka za mu sake karanta ayar wa atimmul hajja wal umrata lillah. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج، فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Kamar yadda muka gabatar a baya, Suratul Baqara ita ce mafi girman surorin Alkur'ani, wadda ta tattaro mabambantan hukunce-hukunce waɗanda suka haɗa dukkan ɓangarori na rayuwa. A cikin Suratul Baqara akwai bayani dangane da tauhidi da aƙida. A cikin Suratul Baqara akwai bayanai na ibadojin sallah, azumi, zakka da hajji. A cikin Suratul Baqara akwai mu'amaloli dangane da aure, ciniki da makamantansu, jihadi da al'amura na ladubban rayuwa. Duk Suratul Baqara tana ɗauke da su. Idan kana fahimtar wani abu a ƙarƙashin haka, ya kamata ka yi wa Ƙur'ani kyakkyawar fahimta cewa shine babban kundi na addinin Musulunci. Kenan addinin Musulunci ba sallah ba ce kawai. Addinin Musulunci addini ne wanda yake rayuwa tare da ainihin zamani.
Tare da mutanen wannan zamani, tare da yanki, tare da mutanen wannan yankin. Surorin da suka sauka a garin Makka su ake kira Makkiya. A garin Makka an yi fama da baƙaƙen maguzawa ne, jahilai, waɗanda ba abin da suka sani sai su sha giya, su yi ashariya, su bauta wa gunki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya mu'amalance su a cikin Alƙur'ani daidai da irin ɗabi'unsu. Da aka dawo Madina, gari ya canza, al'ummar kuma ta sauya, Allah ma sai sauya wajen saukar da salon shi. Wannan ishara ce zuwa ga malamai masu karantarwa da waɗanda suke wa'azi su rinka lura da ina suke wa'azin, suwa suke wa, a wanne zamani, yaya wayewar kan waɗannan mutane, yaya ci gabansu yake. Wannan shi yake nuna cewa Alƙur'ani shine littafin da Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai ya yarje wa ɗan adam don ya zama mishi jagora a cikin addini da rayuwa. Bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kammala maganganu a cikin wannan sura dangane da jihadi da falalar ciyarwa da kuma in za a yi jihadi da ciyarwa a yi su saboda Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karkato akalar bayani dangane da ibadojin aikin hajji. Amma ya kamata ka sani, ibadar aikin hajji musamman a garin Makka ba a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fara jinta ba. A garin Madina ba a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fara jinta ba. Don haka ba a yi tataɓurza da su dangane da shar'anta musu hajji ba. Amma inda aka yi tataɓurza da su shine, ita asalin ibada hajji ibada ce ta annabawa, wadda annabin Allah Ibrahim da ɗanshi Ismail suka zo da ita daga Allah. Amma kasantuwar maguzawa sun biyo baya, sai suka gurɓata mafi girman nau'i daga cikin ayyukan aikin hajji, shine ibadar talbiya, wadda tun farko mai aikin hajji yake cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sai suka gurɓata ta, suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka wa ma malak. Gaba ɗaya sai suka hargitsa ta, su tabbatar da cewa Allah ba shi da abokin tarayya, sai kuma su ce sai dai ɗan wani kaɗan da ba a rasawa a gefe, wanda yake shi ma naka ne. Wannan shine mafi girman ɓangaren aikin hajji da suka gurɓata, shine abin da ya shafi aƙida. Ta ɓangaren abin da ya shafi ibadar aikin hajji, nan ma sai suka gurɓata mafi girma, shine ɗawafi. Sai suka bayyana suna yin ɗawafi da rana tsirara, maza kenan. Wai hujjarsu, waɗannan suturun sun je sun yi kasuwanci da su, sun ci riba, sun je gidan karuwai, sun je sun yi caca, sun je sun yi kwado, sun je sun yi ta'addanci da su a tsawon shekara. Yaya za su zo kuma suna kewaye ɗakin Allah? Don haka maza sai su yi da rana, mata kuma sai su yi ainihin da daddare. Wannan dai ba komi ba ne sai wahayi da shaiɗan yake wa daga cikin shehunansu na jahiliya, suke sassauya fatoyin Allah da ya turo annabawan shi. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo, sai suka sa ido, yaya Annabi zai zo da irin nashi aikin hajjin? Sai suka ji talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. To sai suka gane cewa to lallai mutumin nan babu wani ɓangare na rayuwarsu wanda suka gurɓata dangane da tauhidi sai da ya gyara a kai. Da aka taho za a yi aikin hajji, sai suka sa ido da waɗannan suturun Annabi zai yi. Annabi sai shar'anta a cire kayan. Sai suka ji daɗin wannan abu, sai suke tunanin zai shar'anta a yi tsirara ne, sai ya ce a sanya fararen sutura, amma ita mace ta zo da suturunta da ta saba yawo da su. Wannan abun bai musu daɗi ba, domin wannan bai dace da addininsu ba ko kaɗan. Da aka sake tahowa Muzdalifa, idan aka je Arafa aka wuni, aka sako za a taho Muzdalifa a kwana. To su in suka zo ba sa tsayawa a Mash'aril Haram. Da farko dai ma tukuna su ba sa hawan Arafa, mutanen Makka ba sa hawan Arafa, saboda Arafa wajen harami ce. To su kuma suna cewa tunda su 'yan Makka ne, 'yan harami ne, to baƙi dai da suka zo daga wajen harami, to To su biya ta wajen harami, ita ce Arafa. Amma su daga Mina ranar 8 ga wata, sai kuma wannan ranar 9 ga wata sai su sake zaman su a Mina ɗin nan. Idan yammaci ya kuma shikenan sai su dawo ainihin Muzdalifa, wanda ita ma ɓangare ne na Mina, Mina kuma ɓangare ne na Makka. Kenan dai dukkan ibadojin suna yin su ne a bisa son zuciya. Da aka zo sai suka ce bari su ga Annabi zai bi nasu ne ko zai bi na sauran mutanen duniya. Sai Allah ya sauka mai da aya kamar yadda za ka zo ka ji Allah ya ce thumma afidu min haythu afada nas. Idan kuka tashi saukowa sai ku taho ta inda sauran mutane suke bi. Don haka da aka taho daga Mina, Arafa Annabi zai yi ko kuwa Muzdalifa, sai suka ga ya bi sauran jama'a gari ya yi Arafa tare da su. Sai suka ce to kuma mutumin nan babu wani abu namu sai da ya zama yana buƙatar ya saba mana. Na'am, haka ta faru ne dan sun bi sun gurɓatar da addinin annabawa. In ba haka ba, babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da buƙatar ya zo ya saba musu kawai saboda ya zama ɗan khaliftu uraf. Innama abu ne da suka gurɓata shi, Allah ya turo shi ya zo ya gyara. To haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da waɗannan dokoki. To a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Annabi da sauran al'ummar duniya baki ɗaya, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Hajji da umara ku yi su, kuma in kun tashi ku yi su cikakku ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana kada ya zama akwai riya a cikin aikinku na hajji ko umra, kar ya zama akwai sum'a, kar ya zama akwai shirka a ciki. Kar ku yi dan aje a bada labari, kar ku yi dan a gani, kar ku yi da tunanin cewa wani yana da wani ɓangare na ibada daga ciki. Fa in uhsirtum, idan aka tare ku ta hanyar yaƙi, maƙiya sun hana ku shiga garin Makka, amma kun riga kun ɗauko harama. Shine abin da ake magana ihsari a nan. Kun riga kun ɗauki harama, abin da kuke jira shine ku shiga cikin garin Makka ku fara aikin hajji. Sai makiya suka sha makance tsakaninku da harami. Shine wannan hukuncin ya sha. Idan ba ku riga kun ɗauki harama ba, wani dalili yasa aka dawo da ku, babu waɗannan hukunce-hukuncen da za su biyo baya a kanku. Saboda haka kai mutumin Zaria ko mutumin Soba ko Saminaka ko Basakkwace, an ɗauke ka an kai ka Hajj camp, ka yi kwana 5, sai aka ce an fasa tafiya da kai bana, sai aka ce fasfo ɗinka yana da matsala, sai aka ce kaza, shikenan ba wani abu a kanka na hukuncin shari'a, sai ka dawo kawai. Inna ma al'adance ne kawai za a yi ta maka dariya, musamman kana da makiya da yawa da mahassada. Ina fata an gane. Amma wannan hukuncin yana magana mutumin da ya ɗauki harama, ya ɗauki, ya ƙudurta niyyar aikin hajji ko umara, ko kuma ya ƙudurta su duka a matsayin ainihin kirani. To sai ya samu matsalar makiya, sai suka hana shi shiga ainihin domin gudanar da ibadojin aikin hajji. Sai Allah ya ce famastaisara min alhadi, hadayar duk da ta sauƙaƙa gare shi sai yanka ta a nan inda aka tare shi. An fahimta jama'a? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ɗauki harama ta umara a shekarar Hudaybiya. Ya isa dab da zai shiga garin Makka, kafirai suka tare shi suka ce bana ba zai yi aikin umara ba. Bayan duk wata tataɓurza da aka gama da ƙarshe Annabi ya gamsu cewa yin umarar zai haifar da tashin hankali, sai ya haƙura, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai umarci sahabbai su yanka dabbobinsu a wannan wuri. Sai suka ga cewa a yo ai ba su ma yi umara ba, ina kuma za su yanka dabbobinsu? Kamar yadda muka gabatar a baya, sai je ke shawartar matar shi Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, sai ta bai shawarar cewa shi ya je ya fara yin aski. Yana fara yin aski, shikenan kowa sai yadda ya aske kanshi, daga nan kuma kowa sai ya danna dabba shi ya yanka. To duk lokacin da kuka ɗauko harama ta aikin hajji da umara, ko harama ta aikin umara, ko makamantan ibadoji irin waɗannan, sai ba ku samu damar kaiwa ba, sai makiya suka tare ku, abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai ka yanka gaba ɗaya, ba asara kai ba. Ita hadayar dama mai kake so? Lada kake so. Allah ne ya ce a yanka ta, saboda haka sai ka yanka ta a nan inda ya kama a yanka ta ɗin.
Allah Maɗaukakin Sarki sai ya dawo da mu kuma hali na lumana da zaman lafiya. Idan kuwa ana cikin halin lumana ne da zaman lafiya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce to bayan kun ɗauki harama, wala tahliqu ru'usakum, kar ku sake ku aske kawunanku, hatta yablugha alhadiyu mahillahu, har sai hadaya ta kai inda ta halatta a yanka ta. Don haka sharaɗin aski shine dabbar hadaya ta kai inda ya halatta a yanka ta, kuma ta kai sanda ya halatta a yanka ta. Dole za a dubi wurare abubuwa guda biyu, an gane? Azzamani da kuma almakani. Azzamani shine ba a yanka hadaya kamar yadda muka faɗi sai an sauko daga Arafa, daga Muzdalifa, gari ya waye, rana ta kai gwargwadon yadda ya halatta a yi sallar idi. Duk mutumin da ya yanka hadayar shi a ranar Arafa ko a jajibirin ranar Arafa 8 ga wata ko a wata rana bayan ya gama umara, ingantacciyar magana ita ce hadayar shi ba ta yi ba. Ina fata an gane. Ingantacciyar magana ita ce hadayar shi ba ta yi ba. Wannan abin kamar yadda ne ishara a baya, alhazai sun fara shi a mataki na kurakurai 'yan ƙanana. Yanzu abin yana neman ya yi yawa a cikin alhazan Najeriya, ba don komi ba saboda wasu 'yan damfara daga cikin 'yan cikin gidan Saudi Arabia da kuma wasu 'yan damfara daga jami'an hukuma alhazai da kuma kaɗan daga cikin wasu 'yan damfaran malamai. Sai a nuna wa alhaji cewa ai tun da dai kayi umara, to shikenan za ka iya yanka hadayarka, don haka kawo kuɗin. Sai a je a kawo mishi cinyar rago, sai a ce ga hadayarka. Wannan ba daidai ba ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki na cewa kada ku aske kawunanku har sai hadaya ta kai wurin da ta halatta a yanka ta, shine sai ta kai cikin garin Makka, sai ta kai harami. To in ta kai harami, sai kuma ta kai ran da ya halatta a yanka ta, shine ranar 10 ga wata. To tun daga ranar 10 ga wata kana da cikakkun kwanaki guda 4: 10 ga wata, 11, 12, 13 ga wata, da safe da rana da daddare da hantsi, koyaushe za a iya yankawa. Amma ranar farko ba za a yanka ba sai bayan rana ta fito. To daga sanda rana ta fito, in baka samu damar yankawa ba da daddare ma za ka iya yankawa. Za ka iya yankawa kashe gari bayan sallah asuba, amma dai ranar farko ka ji lokacin. Jama'a, mun fahimci wannan? Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa hatta ya bulugha alhadiyu mahillahu, faman kana minkum marida, wanda ku ya kasance daga cikin ku mara lafiya, sakamakon rashin lafiya gashi ya ɗauki harama, ku kiyaye, ya ɗauki harama, sakamakon rashin lafiya sai ba zai iya idar da ayyukan aikin hajji ba. Kenan a can kai mai lafiya an kawo maka larurar tsaro. Idan wata larura ta tashin hankali ta sa ba za ka iya cikasa aikin hajji kamar yadda Allah ya ce ba, ka ji abin da za ka yi. Kai kuma mara lafiya, idan wata larura ta sa ba za ka iya yi ba saboda larurar rashin lafiya, au bihi azan min ra'asihi, ko kuma yana da wani ciwo a kan shi, kamar yadda na faɗi a nan dangane da aikin hajji, saboda muhimmancin kai, domin kai shine wuri mafi ɗauke da mafi yawancin inda gashi ke tattaruwa, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ba shi hukunci na musamman. A ƙarƙashin haka, rashin lafiya ta ɓangarorin jiki daban, sai kuma rashin lafiya wadda ta shafi kai, wadda ta iya yiwuwa kana fama da azababban ciwon kai, ko kuma ta iya yiwuwa wani ƙarfe ko wani ƙusa ya faɗo kanka ya makale, an ce za a zare shi, amma wajen zarewa kuma sai an aske gefen kan. Ma'ana duk wata larura da za ta ja a aske gashin kanka a halin kana cikin aikin hajji. Hakanan duk wata larura da za ta shafi jikinka, zazzaɓi, rashin lafiya, wadda za ta hana maka damar yin ayyukanka na ibadar aikin hajji ko umara, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa fidyatun min siyamin, sai ka ba da ainihin, sai ka yi fansa ta azumi. Ina fata an gane. Wannan azumi na fidiya ne, ku kiyaye. Akwai azumin fidiya, akwai azumin hadaya, akwai dabbar fidiya, akwai dabbar hadaya.
Idan aka ce fidiya, ana nufin wata matsala ta faru. To wannan hukuncin daban, irin azumin daban, hukuncin dabbar daban. Idan aka ce hadaya, ana nufin ga duk mutumin da ya yi tamattu'i, ya yi umara, ya warware umarar shi, ya dawo ya shiga aikin hajji, to akwai wajabcin azumi a kan shi ko kuma dabba a kan shi, wadda ayar ta yi magana kamar yadda za mu zo mu ji. Amma yanzu muna maganar fidiya ne. Zai ba da ainihin fidiya duk wanda ainihin wato ya samu kanshi a halin larura ta tare shi, ko larura ta sa sai an aske kanshi, gashi lokacin aski bai ba. An fahimta jama'a? Na gabatar muku da bayanai a baya. Azumin kwana nawa? Azumin kwana 3. Kaga daga nan zaka gane azumin kwana 3 shine azumin fidiya. Azumin kwana 7 a hada da na uku shi kuma kwana 10, azumin hadaya. Saboda haka azumi a nan, au sadaqatin, ko kuma sadaka, ita kuma miskinai nawa ake ciyarwa? Guda shida. Au nusuk, ko kuma nusuki. A nan nusuki kana iya siyan bunsuru ko akuya, kana iya yi da taure wanda aka dandake shi, duk babu laifi. Hatta layya kana iya samun taure, bunsuru, dan akuya wanda aka dandake shi aka yi mishi fidiya, duk babu laifi akan haka insha Allah. Kenan wannan yana nuna halaccin dandakar dabbobi. Malamai suka ce ƙwarai, amma da sharuɗa. Sharaɗin farko shine ba a dandake dabba sai dabbar da ake cinta. Don haka in kana da kare ba za ka dandake shi ba, duk yadda yake bin 'yan matan karnuka, dole ka haƙura, haramun ne. Sharaɗi na biyu, ya zama wannan dandaka ba za ta zama sanadin hallakar dabbar ba, kuma ya zama dan gyaran nama ne, wato naman shi zai haɗu saboda baya fitina kanshi da bin 'yan matan awaki ko makamantan haka. Shi yasa zaka ga galibi a nan ƙasashen mu an fi dandake bunsuru, da wahala ka ga an dandake rago, saboda rago yana da sauƙin fitina a bisa ainihin bunsuru. To in aka dandake shi za a iya yin layya da shi. An fahimta? Kenan dandaka ba nakasa ba ce, don da nakasa ce ba za a yi layya da shi ba, ba za a yi hadaya da shi ko fidiya ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai a yanka dabba ko a soke abin da ya sauƙaƙa. A nan daga cikin samaniyatu azwaj, aure takwas da Allah ya faɗi, rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya, saniya da sa, raƙumi namiji da raƙuma mace, ɗayan waɗannan. To dangane da nusuk, ku kiyaye abin da ya shafi azumi na fidiya, uku ne kaɗai za ka yi. Ku kiyaye, ba za ka iya cewa za ka ƙara ya zama huɗu ko biyar ko shida ba. A'a, uku ɗin shine dole a kanka. Wajen abin da ya shafi ciyar da miskinai, guda shida ne rak aka shar'anta maka. To amma kun ga wajen nusuk, to za ka iya yanka rago a daidai lokacin da wani shi kuma zai iya yanka raƙumi. Kaga anan ka dubi kuɗin raƙumi yakan fi kuɗin rago. So da dama kuɗin rago yakan fi kuɗin ɗan akuya. To a nan sai wanda ya sauƙaƙa gare ka za ka iya yi. Ina fata an gane. Allah ya ce fa'iza amintum, ku waɗancan da kuka shiga cikin halin yaƙi ko tashin hankali ko rashin zaman lafiya wanda ya sabbabar muku ba za ku iya cikasa ibadar ku ta hajji ko umara ba, to faman tamatta'a bil umra, wanda ya ji daɗi ya yi umara ya huta. Wato an kira wannan aikin hajji tamattu'i ne saboda idan kai umara sai ka warware kayan umararka, ka koma hukuncinka ɗaya da mazaunin gida. In kana tare da matarka ko matanka za ka iya saduwa da ita. Idan kai ɗan kasuwa ne za ka iya shiga cikin garin Makka kai kasuwanci. Daga nan Makka ma za ka iya tafiya China ko Hong Kong, ka je ko ina, ko ka dawo gida Najeriya ka yi duk abin da za ka yi. Amma dai ranar 8 ga wata to ka waye gari a Makka. An fahimta jama'a? Don haka yin umara kamar yadda za mu zo mu ji a cikin watannin aikin hajji, sannan ka warware haramar, ka fita daga umarar gaba ɗaya, ka koma rayuwa irin ta kowa. Sa'an nan kuma 8 ga wata Wato jajiberin Arafa shine Arafa ana hawanta 9 ga wata. To 8 ga wata ka wayi gari a Makka. To duk inda ka je a duniya bayan ka yi aikin abin nan, umararka, babu laifi. Wannan matsala ta taɓa tasowa ne, wasu suka nemi kawo ruɗani cewa wasu 'yan Najeriya idan suka gama umararsu sai su koma Jidda, sai su kama ɗaki su yi zamansu su da iyalansu. Sai ranar 7 ga wata sai su hawo mota su da iyalansu zo su waye gari a Makka 8 ga wata, sai zo sai su abin nan. Aka samu wasu malamai za su buga kansu. Amsar da muka ba su shine, to menene fa'idar tamattu'i? Ai wanda yake tamattu'i in yi umara ya warware, ai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Suraqatu bin Malik ya ce wa Annabi: "Ayyul hilli ya Rasulullah? Ya manzon Allah, da kace za mu iya warware haraman mu, wanne iri?" Sai manzon Allah ya ce: "Alhillu kulluhu." Warwarewa gaba ɗaya ita ce ka koma yadda kake kafin ka ɗauki haramar. A ƙarƙashin haka, kafin ka ɗauki harama kana da 'yancin ka tafi Hong Kong ko China ko ina ne kasuwanci i, kana da 'yancin ka sadu da matarka i, kana da 'yancin ka tafi ko ina ya halatta maka kafin umarar. Yanzu ya sake, amma sharaɗi dai shine ranar 8 ga wata hantsi ya maka a cikin garin Makka. Shi yasa za ka ga da yawa daga cikin wasu malamai sai su koma ƙasar abin nan, Jidda ɗin, sai ya zaman shi. Ranar 8 ga watan ma sai ya yi sallah asuba tukuna sai ya taho. Yana isowa ƙarfe 9 ta yi, ƙarfe 10 ta yi, shikenan hantsi ya yi kawai. Daga nan inda yake kawai shikenan sai ya ɗauki harama a cikin motar shi sai ya wuce. Don dama abin da ake so wannan lokacin ya maka kana cikin ƙwaryar garin Makka. Ba a ce sai anguwa kaza sai a'a, ka taho da motar ka, ka shigo maka ƙarfe 8 na safe, hantsi ya yi, shikenan kawai sai ka ce labbaika hajjan, shikenan, labbaik Allahumma labbaik, sai ka wuce, sai ka tafi Mina, ka je ka zauna 8 ga wata, ranar 9 ga wata kuma sai ka waye gari a filin Arafa. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ke cewa fa idza amintum famattamatta'a bil umrati ila al hajji. Idan kuka shiga halin lumana da zaman lafiya, wanda duk yayi umara ya warware umarar, ya huta, ya shakata, ya sakata, ya wala, shine duk ma'anar faman tamatta'a. Ka yi tamattu'i, ka more, ka yi harkokinka, an gane, ilal hajji, sannan kuma lokacin aikin hajji ya zo ya ƙudurta harama ta aikin hajji, famastaisara min alhadi, to sai yanka abin da ya sauƙaƙa na hadaya. To a nan kuma hadaya a nan an shar'anta maka ita ne saboda tamattu'i. Hadaya a nan an shar'anta ta ne saboda tamattu'i. Fidiya a can an shar'anta maka ita ne saboda me? Saboda larurar rashin lafiya da ta same ka. A can kuma da aka ce famastaisara min alhadi na farko fa, ana nufin dabbarka da ka taho da ita a matsayinka na mai ƙirani ko mai tamattu'i ɗin, wadda baka samu damar shiga kai aikin hajji ɗin ba, daga nan za a koma da kai ko, to ka yanka ta a wannan wurin. Haka annabinka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yi. Jama'a, mun fahimci waɗannan? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Allah ya ce famastaisara min alhadi, shikenan sai a yanka abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ita wannan hadayar ba, fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, sai ya yi azumi na kwanaki 3 a lokacin aikin hajji. Malamai suka ce ana so ya yi waɗannan azumummuka kafin ranar sallah, an so haka. Idan haka bai samu ba fa, to sai ya yi su a cikin ayyamu tashriq. Saboda me? Saboda Allah ya ce fil hajji. Kaga fil hajji, idan ka sake ayyamu tashriq suka wuce, bayan sallah da kwana 1, bayan sallah da kwana 2, bayan sallah da kwana 3, to ai shikenan an fita daga hajji kuma. Kuma Allah yana cewa waɗannan azumummuka da za ka yi guda 3 daga cikin 10, za ka yi su ne a halin kana cikin aikin hajji. Shi yasa malamai suka ce abin da aka fi so gare ka shine ka yi waɗannan azumummuka tun kafin a tafi ainihin Arafa. Don haka sai ka samu a cikin waɗannan lokuta bayan ka gama umara, so da dama kakan fahimci haka cewa bana bani da kuɗin hadaya, to tunda bani da halin hadaya, Ko kuma bana hadayoyin sun ƙare, ko kuma ni na zo ne da nufin zan sai rago na 10,000, na ga cewa ragunan gaba ɗaya 30,000 30,000 ne. To idan ne haka zan samu matsala. Kaga tun da farko ka fahimci haka, to shikenan sai kai marmaza sai kai azumin nan guda uku, amma ka yi fil hajji, a lokacin kana cikin ainihin cuɗanyuwa da aikin hajji, wa saba'atin idza raja'atu, sannan guda bakwai kuma idan kun dawo ƙasashenku. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila, wannan 10 kenan cikakkiya. Haka ne ko? To amma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana mana cewa zalika, wannan hukuncin yin azumi guda uku a lokacin hajji, bakwai idan an koma ƙasa ko gidanku ko garinku ko, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda ya zama iyalan shi da dangin shi ba suna cikin masallaci mai alfarma ba ne. Abin da ake nufi shine ba mazauna Makka ba ne. Amma duk mutumin da yake Makka ko kuma yake cikin bandiri na miƙati, yake cikin iyakaci na miƙati, jama'a kun fahimta? Kamar waɗanda suke zaune Zituwa. Zituwa wasu anguwanni ne ga sunan zaka gansu yanzu an yi musu gidajen mai. Ka baro Jidda, kana dab da zaka shiga garin Makka, amma baka riga ka shiga cikin Makka ba, baka shiga harami ba. To amma kuma ka riga ka tsallako miƙati. To duk waɗannan mutane ba su da hukuncin tamattu'i a kansu. In suka tashi yin aikin hajji sai dai su yi aikin hajji kaɗai, babu wannan hukuncin a kansu. To tunda babu hukuncin tamattu'i a kansu, to babu wannan wajabta musu yanka, babu wannan wajabta musu hukuncin azumi idan yanka bai samu ba. Shine zalika, ai wannan hukuncin da aka faɗi na cewa ainihin faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi, da abubuwan da suka biyo baya na yanka ko azumi, to ga wanda ba mazaunin Makka ba ne. Ina fata an gane. Allah ya ce wattaqullaha, ya ku jama'a ku ji tsoron Allah, ku yi taka tsantsan wajen bin Allah don kar ku bi son zuciya. Wa alamu, ku sani da cewa annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne ga duk wanda ya saba mishi. Ba don komi ba saboda Allah ya ɗauki nauyin halittarka, Allah ya shiryar da kai, Allah kuma ya saukan maka da littafi ya bayani, sai ka zo ka bi son zuciya. To Allah yana gargaɗin ka, wallahi tallahi ka kiyaye Allah. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah. Wa'alamu, ku sani da cewa annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Dan ka gane cewa ayar ta fara da umarni, ta cike da gargaɗi, saboda in ka sake ka saba umarnin nan da gangan, to baka da uzuri, saboda duk uzurori Allah ya kawo, kuma ya kawo mafita. To in ka zo ka kirkiro kanka son zuciya, to ka sani da cewa za ku haɗu da Allah daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To kamar yadda na ce mana, za mu ci gaba da karanta ayoyin ne baki ɗaya, mu karance su insha Allahu ta'ala, sa'an nan in biyo bayan ɗaya bayan ɗaya ina ɗan tattauna mana wasu hukunce-hukunce. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Na'am.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
To don ga gane cewa Allah yana kafa dokokin shi ne a bisa tsari, ayar farko ta yi magana ne dangane da wajabcin aikin hajji da umra. Ita kuma wannan ayar fa ta zo ne don ta bayyana lokutan da ake ɗauka harama aikin hajji. Ina fata an gane. Amma dangane da umara fa, ita umara shari'a ta zo da umarninta a buɗe cewa ana yin ta a kowane lokaci a shekara, sai dai wasu hukunce-hukunce da aka yi togaciya. Misali, idan kai aikin hajji a bana Kuma hajjin nan taka ka kammala ta, to baka da 'yancin a bana ka ƙudurto wata umara ta musamman, sai wannan watanni na hajji sun gama fita kaf, su ne Shawwal, Zulqa'ida da Zulhijja. Idan haka ya faru maka kana zaune cikin garin Makka, an fahimta? To aiki ya same ka. In dai kana son kai umara, sai ka koma inda miƙati yake. Shi yasa wannan ya saba ma sunna asali. Amma in kana so ka yi, an gama aikin hajji, to su daina ɗiban ku suna kai ku Tan'im, Masjidu Aisha. Wannan ba umara ba ce, wannan son zuciya ce. Domin wannan umara ta Aisha umara ce ta mara lafiya ko mai haila ko mai uzurin da ya shigo garin Makka lokaci ya ƙure mishi, bai samu damar yin umara ba. Gashi kuma za a tafi aikin hajji, sai aka ce shikenan, ya wuce ya tafi aikin hajji. Idan aka gama aikin hajji tsaf, abin da ya rage a dawo gida ko, to sai ya fita wajen harami kawai, wajen harami. Saboda kan kai ƙwararre ne, dan Makka ne, ka san kan gari ko, ba sai lallai Masjidu Aisha ba. Duk inda ka san cewa zai iya zame maka mafi kusanci da ka fita daga harami, kawai sai ka fita. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wuri mafi kusanci da ake fita shine ainihin Tan'im. Amma a yanzu fa hanyoyi da yawa, ƙofofi da yawa, in ka san kan gari kawai shikenan, sai ka fice ta wani lungu kawai. Kana fita za ka ga an sa boda yana nuna cewa nan iyakacin harami ne. Da ka fita waje kawai shikenan, sai kai labbaika umratan, sai ka shigo kawai da talbiyarka, kana labbaika Allahumma labbaika, shikenan sai ka zo kai umararka. Wannan ga mai larura kenan. Misali, ya ɗauko harama daga miƙati, yana shigowa garin Maka, me ya kamata ya yi? Umra. Sai rashin lafiya ta kwantar da shi, bai warke ba sai ranar da za a tafi hajji. To zai fasa tafiya hajji ya tsaya ya umara? Aka ce a'a, ya tafi hajji din. Idan aka kammala aikin hajji tsaf, ya rage sai tafiya gida, sai ya fita wannan wuri Tan'im, shine ake kira Masjidu Aisha, sai je sai ya ɗauko harama ta umara, sai ya zo ya umara. To in kuka duba, hajji ake sannan umara ko? To amma shi fa ai umara ake sannan hajji, amma kun ga shi ya yi hajji sannan umara ko? To babu wannan hukuncin akan shi na yanka rago ko azumi 10, babu. Haka Annabi ya ce wa Aisha, mai haila kenan, ko wadda aka shigo garin Makka ana shigowa sai ta haihu, ko wanda ana shigowa sai rashin lafiya ta kifar da shi. Amma da zai warke, ita ma da jinin hailarta zai ɗauke kafin a tafi hajji ko? Shi kenan. Yana rashin lafiyar dama yana nan cikin haramashi, tana haila tana nan cikin haramarta. Idan jini ya ɗauke mata, in rashin lafiya ya watsake mishi, wannan mai haihuwa jini ya tsaga, shikenan. Abin da kawai sai te wankan haila. Wannan mara lafiya abin da zai kawai shikenan, sai ya tafi, sai ya je sai ya yi umarar shi. Jama'a kun fahimta? To don haka jama'a kun ji masu larura ne. To amma a yau abin takaici, mutane ne za ka gani, musamman manyan mutane 'yan boko da 'yan siyasa da malaman bid'a waɗanda ba su san addinin da Allah ya aiko Annabi da shi ba. Sai su haɗu da jahilan 'yan tasi da kuma miyagun 'yan tasi. Na'am, daga cikin 'yan tasin akwai waɗanda yake ba jahilai ba ne, sun sani. Idan ka zo ka ce mishi ittaqillah ya akhal arab, hadha ma yajuzu lak, hadha haram alaik, sai ka ji kuma yana dafa kai na malish malish, mutawwi, asbar asbar, wai Ustaz kai haƙuri. Ya wato shi dai kam sai ya ci haramun din, ya yadda ba kyau, amma dai kai mutawwi Ustaz dai kai haƙuri ne. Ina fata an gane. Don na daga cikin galibin baiwar da Allah ya musu, su ba sa kin gaskiya in ta bayyana. Shi ya san ba kyau, amma yana amfani da jahilcin alhazai. Sai ga ya zo ya tsaya da tasi ɗin shi yana cewa Masjidu Aisha, umra minat Tan'im, umra minat Tan'im. To da zaran ka zo ka ce mishi ka ji tsoron Allah, kai ka san wannan bai halatta ba. To inda dan Najeriya ne sai ce bai halatta ba, an yi sabanin malamai. To shi sabanin yake bi ko?
To amma shi sai dai baka haƙuri ya lallashe ka, ya ce to ka dai haƙuri dai, ka yi haƙuri, ana laisa zai ka, ni ba irin ka ba ne mutawwi, ni ba Ustaz ba ne, kana ganin ma taba nake sha, Allahumma salli ala Muhammad, sai ga ya murje taba ya dan jefar haka. Ko kun fahimta? Kuskure ne. An fahimta jama'a? Amma in kana so kai umra a bayan an gama hajji kuma watannin aikin hajji sun fita, to kana da ɗayan zaɓi guda biyu. Ɗaya wanda na faɗi shine na ce ba shine sunna ba, amma in ka matsa to shine za ka yi ya zama daidai, amma ba haka aka so gare ka ba. Shine me? Sai ka tafi ainihin miƙati mafi kusa da kai. To kuma miƙati mafi kusa sai ka kama hanyar Ta'if. To kama hanyar Ta'if, in ka je hanyar Ta'if ɗin ma a daji yake. Gwamnatin Saudi Arabia bata baka visa ta wannan zuwa wurin ba. Kaga akwai matsala kenan. To menene ya dace da sunna? Shine duk lokacin da kake buƙatar ladan umara sai ka je ka kewaye Ka'aba sau bakwai, ko da da kayanka. Kayanka ka kewaye Ka'aba sau bakwai, ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'a farko ka karanta Fatiha da kulya, raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu. An fahimta? Kana sallamewa sai a rubuta maka ladan umara cikakke. Wannan shine abin da yake daidai. Na taɓa haɗuwa da wani ɗan siyasa, amma dattijo ne, amma ɗan banga ne, don haka kar ku yi mamakin abin da za ku je a biyo baya. Sai na gan shi ya sanya kaya bayan mun gama aikin hajji. Na ce mishi, ranka ya daɗe, ina za ka je? Da shi da wani malami. Sai na ce, sai ya ce zai je umara ne. Na ce a ina? Ya ce Tan'im. Sai na ce a ai ba kyau, ya saba ma sunna. To sai dubi wani malami, abokin shi ne tun suna yara, don haka kar ku yi mamakin kalmar da ya gaya mai. Ya ce wane, eh, ka san wanga hadisi? Ya ce mishi na sani. Sai ya ce Allah ya tsine ma albarka. Ce shekara nawa ina kawo ka aikin hajji baka gaya min wannan ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Yawa, to kakkai mamaki, abokin shi ne tare suka girma, amma shi ya zama dan bangar siyasa, ya kuɗi, shi kuma wannan yana nan a malanta, amma ya ki gaya mai gaskiya. Don haka yana cewa ya san hadisin kawai sai ce Allah ya tsine mai albarka. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ji dai wannan. Don haka hakikanin al'amari, dukkanin mutumin da ya tashi yin aikin hajji jama'a, dole ne bayan ya koya ko ya je binciki malamai ya ake yi. To sa'an nan da Allah maɗaukakin sarki ya gama bayani dangane da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi farlancin aikin hajji da umara ko, sai kuma Allah zai bayyana mana yaushe ne lokacin da ake yin aikin hajji din. Ita umara idan ta tamattu'i ce kunji tana da lokaci, amma umara buɗaɗɗiyar umara ana iya yin ta a kowane lokaci. Kowane lokaci za ka iya zuwa ka yi umara. Kamar sallah ce, an hana sallah a wasu lokuta, to amma in a Ka'aba ne kowane lokaci kana iya yin sallah, kowane lokaci. An fahimta jama'a? To umara kowane lokaci kana iya zuwa ka yi, kowane wata, kowace rana, da daddare, da safe, da rana, da magariba, ko yaushe kana iya yin umara. Amma idan umara ce wadda za ka yi ta za ta tafi tare da aikin hajjin tamattu'i, to ba a yin ta sai a cikin watannin Shawwal da watan Zulhijja. Gaba ɗayan Shawwal za ka iya yi koyaushe, da kuma watan Zulhijja, afwan, watan Zulqa'ada gaba ɗayan shi, da kuma 10 ta farko. Ina fata an gane, har zuwa ainihin 13 ga wannan wata na Zulhijja. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Ibadar hajji ana yin ta ne a sanannun watanni. Watannin sanannu ne, ma'ana sanannu ne ga waɗanda suka san hukuncinsu a musulunci. Shi yasa duk lokacin da aka zo wannan wurin sai an ɗibo fassara daga malaman farko daga cikin waɗanda suka gabata ake iya tantance wannan matsalar. Domin gaskiyar lamari, wasu da suka zo sai suka yi amfani da harshen Larabci, sai suka yi takadirat a wannan wuri, suka ce ai yadda za a kaddara alhajju hajju ashhurin ma'lumat, ita ibadar hajji to hajji wasu watanni ne sanannu. A ƙarƙashin haka sai ya zama kenan watannin nan da aka sani sanannu na shekara, to su ne watannin da ake iya ƙulla aikin hajji.
Wasu abin da suka faɗi kenan. A ƙarƙashin wannan magana suna cewa kowane lokaci za a iya ɗaukan harama ta aikin hajji. Amma ingantacciyar magana ita ce fassarar da ta taso daga manya-manyan malamai waɗanda daga cikinsu akwai ainihin magabata irin su Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi, inda suke bayyana cewa gaskiyar lamari hajji ana ɗaukanta ne a watan Shawwal ko a wata na ainihin Zulqa'ida ko kuma ainihin a cikin farkon waɗannan gomayya na watan Zulhijja. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji dai ibada ce da ake yin ta a sanannun watanni. Faman farada fihinna alhajja, wanda duk ya ɗauki harama aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha, to kada ya sake jima'i, wala fusuqa, kada ya sake ya yi fasikanci. Arrafas abin da ake nufi shine in dai ka ɗauki harama aikin hajji kar ka sadu da matarka, shi ake kira rafas. Sannan wala fusuqa, kar ya sake kuma ya sauran fasikanci. To sai wasu malamai suka ce a to in aka ce fasikanci kai kenan da halal ne? Sai aka ce a ko ɗaya, a lokacin aikin hajji fasikanci ya fi haramci ne fiye da lokacin da ba na aikin hajji ba. Don haka fasikanci a nan shine nau'uka da suka rage na saɓon Allah gaba ɗaya. Wala jidala fil hajji, sannan kar ya sake ya yi faɗa a lokacin aikin hajji. Abin da ake nufi da jidali kenan, faɗa da baki ko faɗa da gaɓoɓin shi. Ba a faɗa a lokacin aikin hajji, ba a zagi a lokacin aikin hajji, ba a kwarkwasa, ba a neman aure, ba a duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya an haramta maka su. Hatta shaidar aure ba za ka yi ba, hatta wakilci ko walicci ba za ka yi ba. Kaga yarinya kana santa ana cikin aikin hajji, ba abin da za ka gabatar mata koda da ishara, haramun ne. Ba kamar takaba ba ne. Takaba ce aka ce in ka ga bazawara tana takaba to babu laifi za ka iya gitta mata magana a fakaice. Amma lokacin aikin hajji kana cikin harama ta aikin hajji ko umara sai ka ga wata kana santa, ba za ka yi magana da ita ba. Sai aka zo aka ce an baka aure, to auren bai kullu ba a kanka ko da wani ya je karɓo maka, ko da shi auren yana can a garinku ake yin shi, bai kullu ba. Saboda haka ku kiyaye waɗannan abubuwa jama'a, za mu dawo mu tattauna su insha Allah. Sannan wala jidala fil hajj, babu ɗauki ba daɗi a aikin hajji, shine faɗa da baki ko da gaɓoɓi. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, ya ku jama'a ku sani da cewa duk alherin da kuka aikata ya'lamhu Allah, Allah yana sane da wannan alherin. Duk abin da kuka aikata na alheri Allah yana sane da shi. Wa tazawwadu, kuma ku rinka yin guziri idan za ku tafi aikin hajji, fa inna khairaz zadi taqwa, sai dai kuma mafificin guziri shine tsoron Allah. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana watannin da ake ɗaukar ibadar aikin hajji, sannan ya faɗa mana mahazuratul ihram, abubuwan da ba su halatta ba ka yi daga cikin lokacin da ka samu kanka a cikin harama aikin hajji. Saduwa da matarka, haka duk wani taɗi na jima'i wanda yake da alaƙa da haka kai da matarka bai halatta ba. Hakanan duk wani dangin fasikanci. A nan ba fa ma zina ake nufi ba, don kar ka fahimci ma zina ba, amma taso da maganar ta ba, ana maganar matarka ta aure ma haramun ne ka sadu da ita. So wa yake maganar zina? A'a, nan ana maganar mata aure. Sannan sai fasikanci, duk wani fasikanci da ya shafi sata, kisan kai, ta'addanci da duk wata barna, to laifinta yana tsanantuwa a lokacin aikin hajji. To sa'an nan sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya jawo hankalin masu tafiya aikin hajji da umara dangane da guziri, amma kuma sai ya nuna musu kar su shagaltu, kar su baiwa wannan guzurin mafi muhimmanci fiye da guzurin tsoron Allah. An fahimta jama'a? Mutanen ƙasar Yaman, kamar yadda aka bayyana a wancan zamanin, su ba sa zuwa aikin hajji da guziri. In suka taho kawai sai su ta bara a ƙasar Makka. Shikenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan dokar. Ba don komi ba, bara haramun ce jama'a, larura ce kawai za ta kai ka ga bara, shine ka zo da guzurin ya ɓata, ka zo da guzurin an sace, ka zo da guzurin ya ƙare ko na abu makamancin haka. Amma tun daga gida baka yo guzuri ba, Da nufin cewa in ka zo kai talakan Makka ne, kai ka shiga cikin falala, ka shiga cikin karama. Wannan kuskure ne, jama'a. Allah yake cewa wa tazawwadu, ku yi guziri. Don haka guziri yana da matuƙar muhimmanci a halin tafiya. To guziri mafi muhimmanci a halin tafiya shine guzirin tsoron Allah da guzirin abinci da bukatunka a halin aikin hajji. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, abin da yake saka alhazanmu a cikin wahalhalu shine galibi kuɗaɗe da hukumomin alhazai suke sa wa mutane, kuɗaɗe ne wanda ya kamata alhaji ya je ya ci mai daɗi, ya sha mai daɗi, ya kwanta a wuri mai kyau, duk inda zai tafi ya tafi a cikin mota ya huta da makamantansu. To amma galibin abin da muke matsawa kanmu shine sayayyar tsaraba. Galibi wannan shi yake wahalar da alhazai, sai ka ga alhaji wani ya koma ga guzurin nashi amma yana bara, amma yana ta cika jakunkuna. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Sannan Allah daga ƙarshe jawo hankalinmu dangane da mafi girman guzuri shine tsoron Allah. Domin ibada aikin hajji ibada ce wadda yake in ba dan tsoron Allah ba, to ɓarnar da bayin Allah za su yi a wurin tana da yawa, saboda kowa ya je ne wani baƙon wuri wanda zai iya saɓon Allah da gwargwadon yadda ya so, ya je kuma ya ɓace a cikin taro. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mafi girman guziri shine ainihin tsoron Allah. Wattaquni, Allah ya ce ku kiyaye ni ya ku ya ulul albab, ya ku masu hankali, to ku kiyaye ni, ku yi taka tsantsan da ni. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wannan aya, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fara biyo baya da wasu abubuwa waɗanda ka iya yiwuwa su faru a lokacin aikin hajji. Shine ina hukuncin kana aikin hajji kana kasuwanci? Kai wanzami ne, sai ka tafi da zabirarka, ga aikin hajji kana yi. Ranar ainihin wato sallah kana aske wa mutane kai, ana baka riyal 5 5, riyal 5 5, naira 200 200, duk aski naira 200, naira 200, kaga ka tara kuɗi. Mahauci ne kai, sai ka tafi da wuƙaƙenka ka je ka ne wa alhazai fiɗa. Tela ne kai, sai ka tafi ainihin ka je kana kasuwanci, goro kake siyarwa, wata sana'a kake yi. Ina hukuncin wannan? Wannan tambayar ta taso ne kamar yadda sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda, shi da mahaifin shi, ya ce mutanen jahiliya suna da manyan kasuwanni waɗanda suke ci. Daga ciki akwai suku Ukaz, kasuwar Ukaz, akwai kasuwar Mijanna ko Majanna, akwai kuma Zulmajaz. Waɗannan manyan kasuwanni sun saba suna cin su a lokacin aikin hajji. To yanzu ina hukuncin cin waɗannan kasuwanni a yanzu musulunci ya zo? Shine Allah Maɗaukakin Sarki ce laisa alaikum junahun. Malam, bismillah.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ce laisa alaikum junahun, babu laifi gare ku ya ku alhazai, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falalar Ubangijinku a lokacin kasuwanci. Kun ga yadda Ƙur'ani irin wannan, eh? Lokacin aikin hajji. Wato irin wannan maganar ta zo makamanciyarta a wajen ma'auraci da matar shi ta aure. Babu laifi ka nemi falala, wabtagu min fadli, eh? A wajen jima'i da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana. Wabtagu ma kataballahu lakum. Ma'ana lokacin da kake jima'i, ka ne jima'i ne don ka biya buƙatar ka koto kuma ka yi fatan samun ɗa. To kana aikin hajji don lada ko? To kuma babu laifi ka nemi falalar Ubangiji. Babu laifi kana aikin hajji kuma ka yi kasuwanci.
Fa idza afattum min Arafatin, Allah ya ce in kuka sakko daga Arafa, ku yi haƙuri, kamar yadda nake faɗi jama'a, ba ka iya fassara Alƙur'ani daidai ko da kyau sai in kana jin yaren da kake fassarawa sosai. Shi kuma yare ba ka jin shi in baka san yadda masu yaren suke magana a al'adarsu ba. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke nufi da ifada a nan shine abin da Hausa suke cewa sauka daga Arafa. Kamar ranar Juma'a sai Bahaushe ce an sauko Juma'a, an sauko Idi, an sauko Arafa. To wanda baya jin Hausa abin da yake ɗauka, to Arafan nan wani tudu ne ake hawa, to Idin nan wani tudu ne, Juma'an nan wani tudu ne. Amma al'adar Bahaushe a haka ta gudana ko, to haka ake cewa. Na haka sai a ce za mu je hawan Arafa. Ka ji Mammalo Shata da yake waƙa ya ce mun taru muna hawan Arafa, kowa daidai da kowa ne, yau ga mu muna hawan Arafa. To sai wani ya ɗauka Arafan nan wani tudu ne ake hawa. A'a, ko kun fahimta jama'a? Arafa kawai daji ne, fako ne kawai aka je aka gyara shi, aka yi titina, aka yi kaza kawai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa fa idza afattum min Arafatin, idan kuka sauka daga Arafa, wato in kuka taso daga hawan Arafa, fadhkurullaha, ku ambaci Allah, inda al-mash'aril haram. A mash'aril haram shine Muzdalifa, amma asalin mash'aril haram wuri ne a cikin Muzdalifa din, amma ita kanta Muzdalifa ana iya ce mata mash'arul haram. Misalin Gyallesu, Gyallesu yanzu Tudun Wada ce. In ka so za ka iya cewa ina nake? Tudun Wada nake. Kuma ka gaya wani a Tudun Wada a ina? A Gyallesu. Saboda haka ku kiyaye, ita Muzdalifa, Muzdalifa shine sunan yankin wurin, kuma ana ce mata aljam'u, aljam'u. Kuma a cikin ɓangarenta akwai inda ake kira Mash'arul Haram. To Mash'arul Haram ɗin 'yar gangara ce ga ta nan, inda za ka ga yanzu kewayen da aka yi masallaci tsakanin dutse ta ɓangaren hagu da dutse ta ɓangaren dama, sannan kuma kana gangarowa ma kan falalan dutse kake. Asalin Mash'arul Haram ɗin kenan. Amma Muzdalifa gaba ɗaya tana iya ɗaukar wannan hukuncin. Don haka in ka samu damar tsayawa a Mash'arul Haram, wurin wannan masallaci, ka tsaya ka yi zikiri, babu laifi. In baka samu dama ba, kafin masallacin ko bayan ka wuce masallacin, matuƙar dai kana cikin ƙwaryar Muzdalifa, babu laifi in an sako daga Arafa sai ainihin wato a tsaya a wannan wuri ana ambaton Allah. Abin da Jabiru dan Abdullahi ya ruwaito cikin hadisi da ya zo cikin Sahih Muslim shine Annabi da ya zo daidai Mash'arul Haram ɗin nan, sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya kwana, gari ya waye aka yi sallah asuba, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai miƙe, sai fuskanci alƙibla. Alƙibla ɗin ita ce saitin Mina, nan ne saitin Makka, nan zaka ga inda masallacin yake. Sai ainihin Annabi ya tsaya yana ta addu'a, yana ta zikiri. Shine fassarar wannan ayar. Yana ta addu'a, yana ta zikiri har sai da gari ya haske. Ku kiyaye, kafin rana ta fito. Bayan sallah asuba gari ya yi haske, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kuma ya gangaro, sai ya ƙaraso ainihin inda Mina take, kuma daidai inda jamarat suke, inda ake jifan shedan. Da ya zo ya tsallake ta farko, ya tsallake ta biyu, ya kai kanta uku, ya jifa a kanta a wannan wayewar gari na hantsin ranar sallah. Za mu zo mu kwatanta insha Allah. Allah ya ce fa'iza afattum min Arafatin, idan kuka sako daga Arafa, fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, to sai ku tsaya a mash'arul haram, wato a Muzdalifa, ku ambaci Allah. Wadhkuruhu, lallai dai ku ambaci Allah, kama hadakum, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da ike kafin shiryar Allah gare ku da batattu ne ku. Wannan wurin ya zama daga cikin sunnar mutanen jahiliya, in sun zo suna tsayawa su ne wa iyaye da kakanni kirari, kamar yadda za ka zo ka ji Allah ya ambata. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce a'a, ba wannan kirarin ba ne.
In ka karanta Al'adabul Arabi, za ga daga cikin abubuwan da suke, za ka ji mutum ya zo yana cewa sai ni sadauki ɗan sadauki jikan sadaukai, sai ni ƙaura jikan ƙaura ɗan kaza, sai ni kaza ɗan gidan makera, sai mu kaza masu magani kaza, sai kaza. Yana ta kirari, yana ta kirari, yana ta ambaton kakanni. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, a ambaci Allah, ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko kuma fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. To wannan zikiri ne Allah Maɗaukakin Sarki ya fara isharar shi a nan, da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wadhkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi lamina dhallin, ko da ike kafin wannan shiryar batattu ne ku. Allahu akbar. A cikin hadisi dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa alhajju Arafat, hawan Arafa shine aikin hajji. Wannan hadisin ba yana nufin cewa in ka hau Arafa sauran rukunai na aikin hajji kamar kwana a Mina da kwana a Muzdalifa da jifan shedan da sauran abubuwa da ake na kwanaki 2 ko 3 bayan an gama aikin hajji a Mina duk ba za ka yi su ba. Saboda wannan hadisin yana daga cikin hadisan da galibin alhazai suke mishi mummunar fassara. Da zaran mutum ya sako daga Arafa ya je ya yi jifan shedan, kenan sai wanke jikin shi, sai wanke kai, kwaso kayan shi daga Mina sai ya dawo. In kai mishi magana sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alhajju Arafa, manzon Allah ya ce Arafa ita ce hajji, kuma na hau Arafa, hajji ta tayi. Ko za ka ce manzon Allah bai iya karatu ba ne, kai dan zamani? Haka ake markabu da su. Wannan ya yi daidai da masu halatta wa kansu farjin mata bi mujarradin ya ba da sadaki. Ya ɗauki sadaki ya bayar, sai ce ai sadaki shine aure. Sadaki shine aure? A sadaki juz'i ne, ana nuna muhimmancin shi ne a cikin aure. Amma dan ka ba da sadaki bai halatta ko taɓa hannunta kai ba, balle ka sadu da ita. Sai an ɗaura aure, sai an yi kaza, sai an yi kaza, abubuwan da suka shafi neman auren. Duk waɗannan dattawa da ka tura da rauni da carbi sun je faɗi ne da magana da yarjejeniya. Ko da an buɗe baki an ce ku ce mun bashi, wannan ba aure ba ne, domin matasa sun tashi ba su yi karatun fiƙihu ba, amma ana ganin su a cikin garuruka suna yawo da littafai a hannu, ana ce musu ustazai, suna ta danna 'ya'yan mutane da nufin cewa wai sun ba da sadaki, ai kuma an ce an bashi. A'a, da aka ce an baka, ka san urfinsu, ka san al'adar maganarsu. A ƙasar Hausan aka je neman aure cewa suke kuje ku ce mun bashi. To inda za ka gane kalmar mun bashi ba ita ce kalmar mun bashi a wurin aure ba, ita ce in aka turo dattawa cewa an baka, da magariba ku zo ɗaukan amarya ka gani. Ko kuma ka je ka zo da mota ka ce wa babanta to shikenan ka zo ne za ku yi tafiya. Sai a ce ai ba ɗaura aure ba. Sai ka ce a to ai kun ce kun bani. Sai a ce a'a, ai ana nufin an yadda ne kawai. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa usulul fiqh akwai mas'ala dangane da urf. Lura da urf yana da matuƙar muhimmanci. Ka lura waɗanne irin mutane ne, ya suke magana. Saboda haka sai an yi siga. Mecece siga? Ita ce a zauna da niyyar ƙulla aure. A ce ni wane ina neman auren wance, kai wane waliyinta ka bani. Shi kuma ya ce ni wane waliyin wance na baka, sannan kai kuma da ka fara nema ka ce na karɓa. Ya zama sanda kuke yin wannan maganar da ba da amsa akwai wasu mutane a wurin waɗanda suka shaida, aƙalla mutum biyu. To aure ya yiwu, ko ba a yi addu'a ba, ko ba a yi fatiha da salati 10 ba, ko ba a yi komai ba, daga nan aka watse, aure ya yiwu. Ku kiyaye. Amma in ba a yi wannan siga ba, aure bai ɗauru ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku fahimci addini. In ba haka ba sai a samu matsaloli dangane da abin da ya shafi fassara shari'a. Shi yasa lallai karatu na fiƙihu wajibi ne jama'a. In aka ce fiƙihu ana nufin fiƙihun shari'a, ka fahimci shari'a, yaya shari'a take magana. In ba haka ba sai ka rinka ɗibo maganganu na al'ada Kana fassara shari'a, kana ɗiban maganganun shari'a, kana fassara ainihin al'ada da su. To wannan yana daga cikin kurakurai waɗanda dole ne mutane su gyara su. Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara al'amuranmu. To Allah dai maɗaukaki yake cewa sai ku ambaci Allah kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da ku, tare da cewa Allah yana sane kafin wannan shirya kuna ainihin cikin ɓata ne. Allah ya kiyaye. Thumma afidu min haythu afada nasu. Na'am.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Idan ba ku manta ba, mun ce in aka sauka Arafa, madadin da afwan, in aka taho daga Mina, an fahimta? Daga Mina za a zo ranar 8 ga wata a zauna a wuni kuma a kwana. In gari ya waye, daga nan sai a tafi Arafa, daga Arafa a dawo Muzdalifa, daga Muzdalifa a dawo Mina. Haka ake aikin hajji. To amma mutanen Makka su daga Makka sai su taho Mina, daga Mina sai su tsallake, su ba sa hawan Arafa, sai su taho Muzdalifa. To Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Ƙuraishawa da su da waɗanda suke biye musu wajen kwaikwayo haka suke yi. Da Annabi ya zo zai, sai suka sa ido suka ga yaya zai yi. Sai ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki na cewa thumma afidu min haythu afada nas, sai ku ainihin biyo ta inda sauran mutane suke biyowa. Wato kenan yanzu Annabi da musulmi an ce musu su biyo ta inda sauran jama'a suke bi, shine su biyo ta Arafa kenan. Idan suka yi hawan Arafa, sannan su taho Muzdalifa, daga Muzdalifa sannan su dawo kuma Mina a zo a yi jifa. Kenan Ƙuraishawa su kuma daga Mina sai Muzdalifa, daga Muzdalifa sai su koma Mina. Annabi ko da sahabbai aka ce mishi daga Mina su je Arafa, daga Arafa su je Muzdalifa, daga Muzdalifa sa'an nan sai kuma su koma Mina. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka sai Allah yake cewa Annabi thumma afidu min haythu afada nas, sai ku biyo ta inda sauran jama'a suka biyo, wastaghfirullah, sai kuma ku rinka yi kuna istighfari, kuna roƙon gafara Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan maganganun da maganar zikiri a can da Allah yake cewa wadhkurullaha inda al-mash'aril haram, ma'ana ku ambaci Allah Maɗaukakin Sarki a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mash'aril haram, wato a Muzdalifa, da kuma nan da Allah yake cewa wastaghfirullah, ya nuna ibada aikin hajji ibada ce wadda take cike da zikirori. An fahimta, jama'a? Ibadar aikin hajji ibada ce wadda take cike da zikirori, saboda duk inda aka ganka an ga wanda ke cikin ibada. To haka kuma ana so a rinka jin kalmomi na ibadoji tattare da kai. Amma ya lalasaf, a yau saboda wannan sharri na wannan waya da ke cewa GSM, da yawancin matasa wasu zaka ga suna aikin hajji din, ga kayan harama yana tare da shi, amma ya sa abin kunne yana jin kaɗe-kaɗe. Kaga mai jin kaɗe-kaɗe, magana cewa ya ambaci Allah ko ya istighfari bata taso ba. An fahimta, jama'a? Ambaton Allah kuma a lokacin aikin hajji da istighfari da sauransu duk baki ɗaya da talbiya ana yin su ne a bayyane, domin suna daga cikin sha'airul Hajj, suna daga cikin alamomin da ake gane lokacin hajji ne. A rinka jin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, a rinka jin kabbarbari da zikirori da istighfari. Wannan sunna ce wadda Annabi ya bar sahabban shi akai. Sai aka zo aka samu wasu sarakuna na gargajiya sai suka hana. Shekarar nan sai ta daidai da sahabi Abdullahi dan Abbasin ya zo aikin hajji, ana Mina sai ji gari shiru. Ya ce lafiya? Sai aka ce wai ai sarki ya hana. Ice Allah ya umarni da abu, Annabi ya koya mana yadda ake, waye sarki? Ai khalifa ya hana. Kawai sai je ya hau wani dutse daga cikin duwatsun Mina, ya ɗaga muryar shi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sai aka fito a guje fadawa da makamai, sai aka wai Ibnu Abbasin ne, sai kuma aka koma. Ko kun fahimta, jama'a? To yanzu galibi mutane ma bayan ba su san wannan hukuncin ba, Galibi suna fin shagaltuwa ne da kasuwanci da hirarraki da taɗi a jikin 'yan matan tukari galibin an je aikin hajji ɗin. Wannan kuma musiba ce wadda ta fi waccan girma. An fahimta jama'a? Shi yasa Sayyidina Umar a zamanin shi yawo yake yi jama'a, yana bin mutane a lokacin ainihin wato wannan zama na Mina. Wani an shagaltu ana kasuwanci, wani ana hira, sai yana bi yana yin wannan kabbarbari, yana yin waɗannan zikirori. Wani lokaci yana ɗan riƙe dorina a hannun shi, ya ɗan tsula maka haka, ya ɗan tsula maka, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Na fata an gane. Haka ake yi jama'a. Saboda haka yana daga cikin at-tau'iyya fil hajji jama'a. Mu kuma a yanzu tun da Allah ya sauƙaƙe, sai mu samu lasifika sai mu kewaya. Ana kewaye cikin alhazai, ana kabbarbari, ana karantar da su, kuma ana raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karka damu cewa za su ganka ba ƙauye, karka damu a ce ka gan shi ɗan kaɗi fare, duk malamai ba sa yi sai shi. Sunnar annabinka ce, ka ji salafu salih. Abdullahi ɗan Abbasin da ya ji abin nan ta yi shiru Mina, zuwa ya hau kan dutse yana yi. Shi yasa mu ma yanzu sai mu sabon zubi a batir na abin nan na lasifika, muna yawo cikin alhazai: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shine Allah yake cewa thumma afidu min haythu afada nas, sannan sai ku biyo ta inda sauran jama'a suka biyo, shine sai ku biyo ta Arafa. Kar ku tsallake hawan Arafa, domin a cikin hadisi Annabi ya ce alhajju Arafa, Arafa din ita ce aikin hajji. Don haka in ka sake ka tsallake Arafa, baka da aikin hajji. Wastaghfirullah, ku roƙi gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai rahama ne. Jama'a, kun ji waɗannan suna daga cikin addu'o'i waɗanda ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da su a mafi girman wuri, a kuma mafi lokacin da ya fi kowanne daraja. Daga cikin istighfari jama'a, ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yin ainihin istighfari mafi daraja, shine ake kira sayyidul istighfar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa sayyidul istighfari an yaqula al-abd: Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wanda di ya yi ta da daddare ya rasu a wannan daren zai shiga aljanna. Wanda di ya yi ta kafin ya kwanta bacci sai ya rasu a cikin baccin nashi, zai shiga aljanna tun a cikin baccin nashi. Sarki ya tabbata ga Allah. Don haka da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi zikiri, da Allah ya ce a yi istighfari, ana nufin zikiri wanda shari'a ta zo da shi. Wanne ne shari'a ta zo da shi? Shine wanda manzon Allah ya yi. Ana nufin addu'a wadda manzon Allah ya yi. Shi yasa kar ka je su baka wani littafin zikiri, kar ka je su baka wani istighfari, ka je ka karɓo ina na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin addu'o'i wanda Abdullahi dan Umar ya ce Abubakar ya taɓa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da shi. Gashi istighfari ne wanda Abubakar ya koya daga harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant, faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. To ire-iren waɗannan hadisai na istighfari su ne hadisan da za ka je ka ɗibo sai ka fassara wannan ayar da su. Ka je ka ɗibo istighfari wanda ya zo a cikin Alƙur'ani sai ka yi aiki da su. Amma kar ka sake wani ya baka wata addu'a ko wani istighfari ko wani wanda bai zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba.
Idan kai haka, ka saba ma ingantaccen tafarki wanda magabata suka tafi a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Allah ya ce, "Fa idza qadaytum manasikakum." Na'am.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم، فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Allahu akbar.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة، وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ulaik.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
To jama'a, kun ji dai, Allah yana siffanta mana aikin hajji ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce, "Fa idza qadaytum manasikakum," idan kuka kammala ayyukanku na hajji, fadhkurullaha, sai ku ambaci Allah. Shine daga lokacin da kuka hau Arafa kuka sako, to lokutan yawaita zikiri ya ƙaru. Shikenan sai ku yi ta ambatan Allah ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyaye da kakanninku. Au ashadda zikra, ko kuma ku ambaci Allah, ku yi wa Allah kirari fiye da kirari da ambato da kuke wa iyayenku. Allah ya ce, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya." Daga cikin mutane akwai wanda yake addu'a ya ce, "Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Ba shi da rabon komai a lahira, saboda haka duniya kawai yake nema. Wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda kuma ke addu'a ke cewa, "Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, Allah ka tseratar da mu daga azabar wuta." Allah ya ce, "Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu." Waɗannan suna da kyakkyawan sakamakon kyawawan ayyukansu. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar ainihin wato hisabi ne. A cikin wannan aya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara jaddada magana ambaton shi da cewa lallai a ambace shi ƙwarai da gaske, har ya nuna musu ma'auni, domin wani zai tsaya yana ambaton sunan iyaye da kakanni a wannan lokaci har yi kamar zai zare, wani zai yi kamar zai sheɗe, wani zai yi kamar muryar shi za ta daina. Allah Maɗaukakin Sarki kuma da ya zo ya ce ku ambaci Allah a wannan wurin ka zikrikum aba'akum, kamar ambaton da kuke wa iyayenku, ko kuma ma ambaton Allah ya fi ambaton iyayen. Ko wannan yana nufin ambaton Allah ya fi ambaton iyayen da irin uslubin da suke yi, kai ma ka sheɗe ko kuma kai kamar za a ce maka mahaukaci ko ɗaya. Shirya Annabi sallallahu alaihi wa sallama a aikace bata nuna haka ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo wannan wurin ya tsaya yana ambatan Allah, ya miƙe tsaye, ya ɗaga hannayen shi, ya fuskantar da su alƙibla. Da zarar asuba kuma gari ya yi haske, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar wannan wuri ya gangara zuwa inda za a je jifa. To sa'an nan Allah ya nuna mana a wannan wuri wurin addu'a ne. Kenan banda zikiri kadai akwai addu'a. Addu'a kuma idan ka tashi sai Allah ya shiryar da kai. Kamar yadda kake neman duniya to ka nemi lahira, kamar yadda kake neman lahira to ka nemi duniya. Amma kuma neman duniya wace iri? Sai Allah ya ce ka nemi alherin duniya. Lahira wace iri? Ka nemi alherin lahira. A ƙarƙashin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da musulmi, musamman alhazai, a mafi darajar guri na aikin hajji akan cewa su roƙi mafi alherin duniya Kuma su roƙi mafi alherin lahira. Saboda haka an je aikin hajji, ba gafara Allah kaɗai ake roƙo ba, ana roƙon alheran duniya da na lahira. Sannan Allah ya zargi waɗanda su kuma duniya ce kawai ta dame su. Su ne waɗanda Allah ya fara ba da labari cewa daga cikin mutane akwai waɗanda duniya kawai suke roƙo Allah ya ba su. Sakamakon haka sai zama ranar lahira ba su da sakamakon komai. Kenan na daga cikin hanyoyin samun lahira shine roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Al Bukhari da Muslim sun ruwaito ingantaccen hadisi daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda. Anas ya ce mafi addu'ar Annabi ita ce: "Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Wannan addu'a ita Annabi ya faye yi. Shi ma Anas ya kasance mafi yawancin addu'ar shi: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Wannan ita ce mafi girman addu'ar da Anas ya ji daga Annabi, shi ma ita yake. Saboda a cikin wannan addu'ar, jama'a, akwai tattaro bukatun duniya da lahira. Sannan akwai koyi da abin da Allah ya koyar da kai na lafuza wajen addu'a. Sannan akwai kuma raya sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To sa'an nan na daga cikin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karantar, addu'ar ainihin subhanallah la tutiquhu aw la tastati'uhu fa halla qulta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wani mutum ne ya nemi a koya mishi addu'a, Annabi ya koya mai addu'a, sai ya kasa. Sai Annabi ya ce, shikenan, ka kwantar da hankalinka, ka koma kana yin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk matsalar da ta dame ka, ciwon kai ne, ciwon jiki ne, talauci ne, aure kake nema, kina neman bazawari ne ya zo, kana neman ka biya kuɗin haya ne, kuɗin makarantar 'ya'ya, matsalolin rayuwa, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya cike da cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Kamar yadda na faɗi, ibadar aikin hajji na daga cikin ibada da Allah ya umarni da yawaita zikiri a cikinta. Ku duba manya-manyan ibadojin nan da Allah ya shar'anta, da Abdullahi dan Umar ya ruwaito Annabi ya ce an gina addinin Musulunci a kansu, suna cike da zikirori gaba ɗayansu. Sallah, kowace gaba ta sallah daga cikin gaɓoɓi akwai zikiri. Mafi ƙarancin zikirin kowace gaba shine Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Babu inda babu wani zikiri a cikin sallah. A sunna har mamu ba inda ba shi da wani zikiri gaba ɗaya. Liman ya ce sami Allahu liman hamida lokacin da yake ɗagowa, lokacin da ya tsaya car zai ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu ma in ka zo ɗagowa za ka ce sami Allahu liman hamida, lokacin da kai ma ka tsaya car sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan ita ce sunna. Ku karanta littafin Alhawil Fatawi na Suyuti da littafin Sifatus Sala da Muhammad Nasir Din Al-Albani, Allah ya gafarta musu. Don haka gaɓoɓin sallah suna cike da zikirori. To dubi azumi, tun daga ɗauka azumi, tun daga ainihin zamanka da ake umarninka da kame baki, da yawan karatun Alkur'ani da ambatan Allah da istighfari. Dubi lokacin da ka sha ruwa, dubi da daddare bayan ka sha ruwa me ake neman ka da ka yi: karatun Alkur'ani, salloli, zikirori. To sa'an nan dubi irin yadda aikin hajji kuma Allah yake ta shar'anta zikirori a mabambantan gurare. Allah Maɗaukaki ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Ya ku jama'a, ku ambaci Allah a wasu ƙididdigaggun kwanaki. Waɗannan ƙididdigaggun kwanaki, Abdullah ɗan Abbasin ya ce su ne ayyamu tashriq. Ayyamu tashriq na farawa tun daga ranar sallah Da bayan sallah da kwana 1 da kwana 2 da kwana 3. An kira su ayyamin tashrik ne, ma'ana kwanakin shanyan nama, saboda a wannan lokaci in suka yanka rago ba sa feɗe shi su kwankwatse shi gaba ɗaya su yanka naman su cinye. Ana yin galibin irin abin da kaga ane a ƙasashen nan namu. An yanka dabba ta hadaya, sai a amfani da naman kan da kayan ciki da sauransu, shi kuma uwar jikin sai a rataye shi. To shi yasa sai aka kira waɗannan ayyamu tashriq. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana cewa yawmu Arafa wa yawmun nahar wa ayyamu tashriq iduna ahlul Islam. Ranar Arafa da ranar babbar sallah da waɗannan kwanaki uku na shanyan nama su ne ranakunmu na idi mu musulmi. Wahiya ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na ci da sha. Hadisi ne sahihi, Al'imamu Ahmad ya ruwaito shi. Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'adudat, ku ambaci Allah a wasu ƙididdigaggun kwanaki. An fahimta jama'a? Faman ta'ajjala fi yawmaini, amma wanda ya gaggautu yi zaman kwana 2 bayan aikin hajji, fala isma alaihi. Shine idan aka sako daga Arafa ranar 9 ga wata, aka zo Muzdalifa daren 10 ga wata aka kwana, gari ya waye ita ce 10 ga wata ranar babbar sallah. To yanzu abin da ya rage maka aikin hajji shine zama a Mina na kwana 2. Zama a Mina na kwana 2 shine 11 ga wata da 12 ga wata. Kana zuwa kana jifan shedan, waɗannan dukkanin wuraren jifan shedan kana yin su gaba ɗaya. Wasu suna cewa a daina cewa jifan shedan. A'a, faɗin cewa jifan shedan ita ce kalmar da aka samo daga salafus salih. Saboda haka faɗin jifan shedan ɗin shine daidai. Ina fata an gane. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce gaskiya ne, shedan kuke jifa kuma sunna annabinku kuke rayawa. Wannan fatawa ta Imamu Abdullahi ɗan Abbasin tana nan a cikin tafsirin Ibn Jarir na Tabari. Shedan kuke jifa kuma sunna annabinku kuke rayawa. To kaga a ranar sallah in ka sakko daga Arafa ka taho Muzdalifa ka kwana, gari ya waye in ka zo zaka ga wurin jifan shedan guda uku, ta farko, ta biyu, ta uku, ta ƙarshe ko? To ita zaka je ka jefa da tsakon kwami guda bakwai a wannan rana. Babu wata addu'a da zaka yi. Da ka gama jifa kawai kowace dutse ɗaya kana jefawa kana Allahu Akbar, Allahu Akbar, kana jefawa. In ka gama shi kenan sai ka dawo rumfarka sai ka yi zamanka. To daga wannan rana sai Allah yake cewa to kana da ɗayan zaɓi biyu, ko dai ka kwana 2 a Mina ko ka kwana 3 a Mina. To in kwana 2 za ka yi a Mina, sai Allah ya ce in dai saboda Allah ka yi babu laifi. Idan ukun za ka yi, in dai saboda Allah ne, saboda tsoron Allah, babu laifi. Shine idan kwana 2 za ka yi, ranar 11 ga wata ba za ka je ka yi jifa ba sai rana ta yi zawali. Ku kiyaye wannan shine daidai ya ko alhazai, saboda gwamnatin Saudi Arabia ta caccanza abubuwan ba dan tana da dalili na Ƙur'ani da hadisi ba, sai dan son zuciya. Iyakacin dalili kenan. Suna buga takardu na ƙarya suna cewa wai ana iya yin jifan shedan around the clock 24 hours. Wannan fatawa ƙarya ce jama'a, ba ta da asali a cikin Alƙur'ani balle sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ranar sallah ba a jifa sai rana ta fito da hantsi, ku kiyaye. A nan kuma sai aka juye wa alhazai akasin haka, sai alhaji sai je sai jifa da daddare. Jifan ka bai ba alhaji, shaidanin ka bai jehu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, masu larura daga cikin mata da tsoffi da sauran masu uzurori, Annabi ya yi musu izini ne cewa in dare ya raba za su iya tahowa Mina, amma tahowa ya ce don su kauce turmutsitsin hanya, amma Annabi bai halatta musu su yi jifa da daddare ba. Don haka ranar sallah duk larurarka ka kiyaye kai alhaji, bai halatta ka yi jifa ba sai rana ta fito. Don haka tsoffi Ku kiyaye, da masu rauni da aka halatta musu su taho da wuri. An ce ne su taho da wuri kafin sauran jama'a su taso. Kun ga za su taho ba turmutsutsin hanya. In suka zo sai su tsaya a nan wurin jifan shaiɗan gari ya waye. Idan gari ya waye, rana ta fito daidai da lokacin da za a iya sallar walaha ko sallar idi, to sai su yi marmaza su yi jifansu a lokacin. Su kuma waɗancan jama'a za a buɗe su su fara tahowa. Kun ga kafin waɗancan su taho, su sun yi jifa sun yi gaba. Wannan shine sunna. Ranar 1 ga wata, 11 ga wata, da 12 ga wata, da 13 ga wata ga wanda zai yi jinkiri, shi kuma za ka ci gaba da zamanka a Mina. Ba za ka yi jifa ba sai rana ta yi zawali, ma'ana sai lokacin da ya halatta a yi sallah azahar. Idan lokacin ya yi, sai ka je sai ka yi jifa. To in za ka yi jifan, za ka fara da ta farkon ne, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ka tafi wurin ta biyu, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ka je wurin ta uku, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Ta farkon in ka jefe ta da tsakoyi guda bakwai, sai ka matsa gaba, sai ka fuskanci alƙibla ba ita ba. Ku kiyaye, ka taho ne, mu ce bari yi muku yadda za ku fahimta jama'a, bari ku yi haƙuri zan yi da Hausa. A ce ka taho ne daga yamma kana kallon gabas, to gabas ɗin ita ce Makka misali. To in ka zo ka gangaro daga yamma kana tahowa, ka zo inda wurin jifan shaiɗan ɗin yake, sai ka juya, sai ka mai da Makka ta koma maka hagu, Mina da ka baro sai ta koma maka dama. Sai ka tasa ita wannan ainihin wurin jifa na farko, jamra as-sughra, sai ka tasa ta a gabanka, sai ka tsaya, sai ka jefe ta da tsakuwa guda bakwai, kowace tsakuwa kana kabbara. Idan ka gama sai ka gangaro a hankali, in ka taho ka ɗan wuce ta kaɗan kafin ka kawo ta tsakiya, sai ka ɗaga hannunka, sai ka fuskanci alƙibla, ka daɗe kana addu'a. Sannan sai kuma ka sake gangarowa, ita ma ta tsakiya kai mata haka, ita ma ka matsa gaba, sai ka yi addu'o'i kamar yadda kai a can. Sannan sai ka matsa wurin ta gaba kuma sai ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai, sai ka juya, babu addu'a a nan. Haka ake jifa a ayyamun tashrik. Duk sai mun koyi wannan a bisa yadda ya zo daga Annabi. Ku rabu da malamai su ta saɓaninsu, su sulhunta ko ba su sulhunta ba malamai, amma Annabi yana da nashi. To mu rinka bincikar yaya Annabi yayi, saboda hajji dai so ɗaya Annabi yayi ta, kuma yana yin wannan aikin hajji yana cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. To in ka sake suka saka ka cikin saɓanin malamai, to za ka ga saɓani da kyau ranar lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Lokaci ya yi ko? Ko da ɗan sauran? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa idza qadaytum manasikakum, mun karanta wannan ko? Na'am. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a cikin waɗannan kwanaki ƙididdigaggu. Waɗannan su ne kwanakin da na faɗi na 11, 12, 13 ga wata. To kun ji umarnin Allah ne a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce ai zikiri a zaman Mina. Tare da wannan zikirin ko Allah bai hana a ci a sha ai bacci ba, Allah bai hana ai kasuwanci ba. Saboda haka Sayyidina Umar bai hana su su kasuwancin ba, a'a, yana nufin kana kasuwancin ko kana kwance a cikin tantinka, amma ka rinka yi kana zikiri. To ba a so Mina ta yi shiru a wannan lokaci, ya saba ma sunna, ya saba ma karantarwa Alkur'ani. Saboda haka malamai ku rinka sanya mutane suna raya zaman Mina da zikirori da ambaton Allah. Sai Allah ya ce wanda ya ɗauki kwana 2 ya yi, ya gaggautu ya taho, fala isma alaihi, babu laifi a kan shi. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma ya jinkiri ya kai kwana 3, fala isma alaihi, babu laifi a kan shi. Sai Allah ya ce limanittaqa, tsarki ya tabbata ga Allah, amma fa ga wanda ya ji tsoron Allah. Saboda akwai waɗanda suke jinkiri su kai kwana 3 ɗin saboda su rinka ɓarna ta zinace-zinace da sace-sace da rashin gaskiya iri-iri. Wallahi kuwa, saboda haka sai in ya zama jinkirinka na tsoron Allah ne, in ba haka ba ko kar ka sake ka yi kwana 3 ɗin. Abin da ayar take cewa kenan, in har kasancewa in ka kwana 2 Ran na uku, saboda galibi kafafuwa na ɗaukewa, wasu mukhayyamat ɗin, wasu tantunan, zaka je ka samu ƙasar gaba ɗaya sun tashi sun koma Makka. To sai ga wani alhaji ya je ya samu wani ɗan lungu shi kaɗai a wurin da mutum 5,000 suka zauna, ya je ya samu wani ɗan lungu shi kaɗai, ya daidaita da wata tukaru ko kuma wata hajiya zai yi barna. Iri irin barna babu wadda ba ta faruwa, jama'a. To in dai ba tsoron Allah ne da son zikiri da ambaton Allah zai sa ka tsaya kai kwana 3 ba, Allah maɗaukakin sarki yana hana ka. Allah da ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku jama'a, wa'lamu annakum ilaihi tuhsharuna, ku sani cewa za a tattara ku a tashe ku zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah maɗaukakin sarki zai yi muku ainihin hisabi daidai da ayyukanku. Jama'a, nan ne inda za mu saurara, sai mun zo gobe sai mu ƙarasa karanta ayoyi biyu ko uku waɗanda suke magana aikin hajji, sannan sai mu ɗan tattauna wasu hukunce-hukunce dangane da aikin hajji ɗin insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda na faɗi jama'a, ibadar aikin hajji banda karatu tana buƙatar sai ka samu wanda zai maka jagoranci a aikace. In ba ka ba, ko malami ne kai ka je, in ba sabawa kai ba, abin yana da wahala. Kuma ko ka saba, in ka samu wani lokaci da ɗaɗɗe ka daina zuwa, to in ka je za ka samu kanka a cikin rikita-rikita, musamman saboda gine-gine da abubuwa waɗanda suke yi. Sai dai walillahi alhamd, babu wani wurin ibada wanda yake canzawa, sai dai kawai ƙare-ƙaren abubuwa. Kamar yadda in na zo gobe zan zo muku da hoton bidiyo wanda za ka ga yadda Ka'aba take a yanzu ta saba yadda ka santa a bara ma. To kaga ire-iren waɗannan canje-canje da abubuwa na wurin jifan shaidan da makamantansu su ne kawai, amma ibada dai ba wadda ta canza. Wurin ibada ba wanda ya canza, amma ta iya yiwa da ginin ƙasa ne sai ka ga yanzu ginin ya zama hawa uku. Ta iya yiwa da wurin ɗawafi a ƙasa ne kawai, yanzu sai ka ga an ƙara wurin ɗawafi da sama. Ta iya yiwa da wurin sa'ayi sai ka gan shi bai da faɗi, yanzu kuma sai ka ga an mai da shi ya zama dual, yana da faɗi nan na tafiyar ya ƙara faɗi ya ninka da, na dawowar ya ƙara faɗi ya ninka da. Amma dai ibadoji suna nan yadda suke. To sai wannan babbar musiba ita ce gwamnatin ƙasar Saudi Arabia, saboda kuka da ake na turmutsitsi, sai suka ɗauki munanan fatawoyi suka canza. Sai za ni tattar da mu je mu hukumomin alhazai irin namu na Najeriya, su kuma sai suka biye musu. Malamai kuma 'yan duniya daga cikin malaman Najeriya suka biye musu. Duk wanda ka zaunar da shi in ya ce awa 24 ake iya yin jifa, in ka ce kawo maka dalili, sai dai ya ce wallahi akar, in mai tsoron Allah ne sai ce wallahi muna kiyaye kujeranmu ta baɗi ne, saboda in ba mu yi musu yadda suke so ba, to baɗi ba za a ba mu ba. To kaga wannan ya hutar da kai, ya nuna maka shi ɗan son zuciya ne. Amma idan zindiki ne zai nemi wa annabi ƙarya, an fahimta, ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta wa malaman musulunci. Amma ku sani da cewa a musulunci idan aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to ko akwai wata magana da wani ya yi saɓanin wannan, haramun ne a kawo ta, ba za a yi hujja da ita ba. Hadisai ne ingantattu, idan mun zo gobe zan karanto mana daga cikin waɗannan hadisai insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama hajjin kiri yake na musamman saboda ya yi jifa bayan zawali a ayyamu tashriq. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ranar sallah baya yin jifa sai lokacin da rana ta fito. Malam Salih Fauzan al-Fauzan, Allah ya saka mishi da alheri, sai ya rubuta wani littafi wanda a gobe zan zo muku da bayanai akai insha Allah. Cewa abin takaici da suka bi suka cancanza waɗannan abubuwa, sai kuma sai suka koma sai suke turmutsitsi a lokacin da suka haɗu suka canza, don matsala ita ce. Najeriya ta koma tana fita ranar 7 ga wata. Me yasa kike fita 7 ga wata 'yan Najeriya bayan annabi 8 ga wata ya fita? Sai su ce saboda cincirindo. To Nijar ma sai ta koma 7 ga wata, Sudan ma sai ta koma 7 ga wata, ƙasa ko ina duk sai suka koma 7 ga wata. Don haka ranar 8 ga wata Sai ka ga ba kowa, kai kuma in ka haƙura sai ka je sai ka yi abin da ya dace da shari'a. Sai Malam Salih Fauzan sai ya ce abin da suka gudata sai suka je suka sake haddasar da shi a wannan ranar, sannan kuma sun gabatar da ibada ba lokacinta ba. Ko kun fahimta, jama'a? To duk haka suka yi. Sai ka je ka ga an zo da motocin alhazai, za a fito da su ranar 7 ga wata. Wai sai a ce wai ai tun da dare ya yi, 12 ta yi. Kai ɗan boko, an ce maka Musulunci addinin kafirai ne? Musulunci ba a cewa gari ya waye sai alfijir ya fito. 12 na dare da minti 1 a wurin Bature ne take gari ya waye, sai ce maka good morning. Amma a wurin Musulunci da wurin Allah ba a cewa good morning sai alfijir ya fito. Saboda haka wai sai su ce wai to tunda kun ce sai gobe, to shikenan, wai 12 ai ta yi da rabi. To tunda 12 da rabi ta yi, kamar mata ne 'yan boko da suke lissafin haila da January da Disamba, ba a yi. Kamar zakka ce da 'yan boko suke lissafa ta da January da November, ba a yi. Ana yi ne da waɗannan watanni da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara, da su ake yi. Don haka mata, ku daina lissafin haila da April da June da July. Masu kuɗi, ku daina lissafin zakka da January da October, ba a yi. Hakanan wajen lissafin aikin hajji, ba za a ce wai tun da kun ce sai gari ya waye, to yanzu 12 da minti 1. Haka ake ta tataɓurza da su, wai kawai saboda gwamnatocin jihohi sun ɗauki hukuma alhazai sun danka a hannun 'yan boko da 'yan siyasa. Don haka malamai su kuma da kwaɗayin suna so a basu, sai su yadda su ta canza fatawa, su ta canza fatawa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Ka je hajji duk shekara, amma ko Allah ya karɓa maka hajji ƙwaya ɗaya? Ka rinka yi wa kanka wannan tambayar. Da wannan za mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.